Ne da abin da ya shafi rukuni na biyu cikin rukunan musulunci guda biyar, ita ce sallah, wanda ta tara mu yanzu za mu yi ta da Juma'a. Allah shi karɓar mana. Yan uwa musulmi, tsakani da Allah mun fara fadawa cikin kwazazzabo na rauni game da sallah. Ku duba yau Juma'a. Mu faji tsoron Allah, kamar yadda kuma ta shimfiɗa gabatarwa, jin tsoron Allah. Yana fa kallon mu, yana fa sanin abin da muke ciki, kuma ya gaya mana manufar da yasa ya samar da mu daga babu, ba mu da wani in ba shi. Amma yanzu ibadar da ya shar'anta mana so biyar a yini, an kai jallin kuma da ita ne ta riƙe kadai abin da ake cewa addini a ƙarshen zamani. Sauran duk an yi watsi da su. Ita ma gashi ana mata rukun sa kai kashi. Musulmi yana zaune inuwa yau Juma'a, kuma zai sallar Juma'a, amma yana jira sai a ce sai a daidaita sahu sannan ya zo ya sallar Juma'a. Ta zama so don haka sallah ba ma ta Juma'a ba, jama'ar musulmi, tana buƙatar a yi ta akan lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja layi. Manzo Allah ya bayani. Sallah tana buƙatar yin ta bisa kulawa da sharuɗanta da rukunanta, ba tare da an tozartar da ita, an wulakantar da ita ba. To mu ji tsoron Allah, ya kuma bayan Allah. Mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin mu cikin ayoyi da dama a Qur'ani da mu ji tsoron shi. Mu ji tsoron shi, ba abin da muke wanda bai san shi ba, cikin mu da waje. Da haka al'amarin sallah ita ce za ta ɗauke mu ta kusatar da mu zuwa gare shi. Al'amuran mu na duniya ya gyaru, lahiran mu ta kyau. Amma abin mamaki, kai ka ce ba Allah zai halicce mu ba, harkokin rayuwar mu ne take gaba da yau ba sai gobe ba. Lokacin sallah zai yi a kira ta, ka ji makunninka, amma ka ki amsa. Kana jiran me? Sai ka gama abin da ka gana ba tukuna sannan ka zo ka yi ta. Sunan ka musulmi, kana so ka je aljanna da irin wannan. To shi yasa wannan kwalba za ta jawo hankalinka a matsayinka na mai son ka je aljanna da gaske ko? To sai ka yi da Allah zai baka aljanna kana musulmi. Wannan kwalba ta ce sallah tana da matsayi a musulunci. Lallai musulmi ya kula da matsayin da sallah take da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallah ginshiki ne na addini a cikin hadisi. Da bakin shi ce as-salatu imaduddini, sallah ginshikin addini. Yaushe za ka zama to kana addini za ka wulaƙanta ginshikin? Sai lokacin da ka ga dama za ka zo a siffan da ka ga dama za ka yi, a lokacin da kuma ka dama ka gama abin da kake kan yin ta. To matsayin da musulunci ya wuce wasa. Wani wanda ta jawo hankalinka da gargaɗe ka akan tozarta ta, kar ka yadda ka tozarta ta. Wannan kuma ta ce, ya ku bayan Allah, lallai sallah tana daga cikin mafiya girma cikin ibadojin da Allah ya shar'anta wa musulmi ya yi. Matsayinta kuma na da girma, ba makawa duk musulmi ya kula da ita matuƙar kulawa. Ba makawa musulmi ya kiyaye ta akan lokutan da aka iyakance, kuma sha'anin ta yana da girma. Waɗannan batutuwa ka riƙe su da kyau a cikin ƙwaƙwalwarka, ka ije wannan maganganu a cikin zuciyarka, ka rayu da waɗannan kalmomi da ka ji su yanzu. Kar ka ma sallah ba su kai na kashi, kama sallah ruku mai kyau, ka sanya ta a zuciyarka. Al'amari shi ba ɗan ƙarama ba, ɗan ƙarama ba. Don me? Ubangiji tabaraka wa ta'ala umarni ya baka, ce ka tsaye da ita, kuma ya ce ka tsaye da ita akan lokaci. Lokacin nan kowanne an mata. Sallah asubahi an mata lokaci tun daga farko har ƙarshe.
Azahar an mata lokaci daga farko har ƙarshe, la'asar ma haka, magariba ma haka, isha ma haka. Waɗannan salloli duk wanda ya kuskure yana yin su a lokacin da ya ga dama saɓanin wannan lokacin, to yana masalla riƙon da ba shi ne ba, to kuma ba zai samu biyan buƙata ba a rayuwar shi na duniya, ba zai samu tsira ba a lahira. Ta yaya Allah zai ce maka tana da lokaci iyakantacce, ka kula da lokacin, ka yi ta akan lokaci, sai kuma a waye gari sai lokacin da ka ga dama? Ubangiji ya ce a tsaye ita, kuma ya ce lallai tana da lokaci iyakantacce da nasin Qur'ani. Sannan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a kiyaye ta ne, a kiyaye su ne gaba ɗayan su, kuma mu tsaya a gaban sa muna masu biyayya gare shi. Duk abin da ya ce mu yi a lokacin da mu zo da ita, mu yi shi. Kada mu zo da wani aiki da ba shi ne ba a cikin sallah, sai mu waye gari mun fada cikin irin mutanen da suke tozarta ta, ga su da sun zo sallah, amma hankulansu gaba ɗaya da tunaninsu yana wajen sallah. A lokacin da ka zo ka kabbara ka ce Allahu Akbar, Ubangiji ya fuskace ka, me za ka ce? Sallah tana buƙatar ka dinga bibiyar ta, hankalinka da kalmomin da kake faɗi a baki ko kake sauraron ake karanta maka yana tare da abin da ake karanta maka. Wannan shi ake buƙatar da'a a ƙarshen aya: wa qumu lillahi qanitin. Ku tsaya ga Allah a cikin sallah kuna masu biyayya. Malamai suka ce duk wanda ya tsaya a cikin sallah yana mai Allah, yana wa Allah biyayya, yana idar da sallah, sallah za ta yi control din shi, ya zama mai da'a a wajenta. Tunda ya zama mai da'a a cikinta, zai zama mai da'a a wajenta. Amma rashin yi ma Allah da'a a cikin sallah, kana sallah idanka da tunaninka yana wajen masallaci, to ba mu za ka amfana da shi. Dalili fa, ka zo gaban mahalicinka, kai complain abin da ya dame ka, kamar da shara ta kai complain, zai biya maka buƙata, ya yi maka abin da ke damunka. Sai ta zama to al'adar gidanku, ka zo ne kawai kana yi har an gama sallar da take bayyane. Malaki misali sallar da muka riga muka yi ta, Allah ya sa mu yi adalci, ita ce sallar asubahi. Da wani zai tambaye ka yanzu ya ce raka'an farko na sallar asubahi bayan Fatiha ayoyi nawa karanta, wace sura ce? Duk wanda yake kulawa da abin da ke shigo da shi ɗakin nan, to in aka tambaye shi zai ce sallar nan mun yi raka'an farko mun karanta ta sura kaza ne, ayoyi kaza, ko kuma gaba ɗaya ta ba karanta. Raka'a na biyu ba wace sura aka karanta? Kana nan tare da sanin abin da aka karanta. Wannan shine da'a a cikin sallah. Saƙon da ka ji na wayannan ayoyi ko suran nan gaba ɗaya, ana so ka yi da shi ne. In ta hana ka hannu, in ta ba da umarni ka yi, wannan shine da'a a cikin sallah. Nawa nawa ne cikin masu sallah suke zuwa masalla da irin wannan zuciya, suke kulawa, ballantana tsayuwarsu ta zamanto tsayuwa ne madaidaiciya? Dole Allah ba zai karɓi sallah ba sai ka daidaitu, ba zai karɓi sallah ba sai ka natsu a wuri biyu: zuciyarka ta zamanto na tsaye take kan abin da kake yi, gangan jikinka ba a tsaye, wato ba soshe-soshe, ba yawan wage-wage, ba hamma da sauran miyagun ayyuka da waɗansu suke yi a cikin sallah wadda za ta bayu in ya yawaita sallah ta ɓaci. Nawa ne suke yin sallah a wani sallah? Sannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda nake yi. Duk wanda ya wuce annabi a sallar shi, Allah zai karɓa masa. Duk wanda ya kasa kaiwa yadda annabi ya ce, bai dace ba, shi ma ba za ka karɓa mashi ba. To yau mun wayi gari ana ce hayya ala sala a cikin masallaci, mutum yana bace na ji. Ana hayya ala sala, mutum yana gonarsa yana ci gaba da aiki. Hayya ala sala, yana shagonsa yana sai da kayan da yake sai da. Hayya ala sala, yana ofis ɗin shi yana rubuce-rubucen da ya gada ba. Hayya ala sala, yana gidan shi cikin matan shi suna tattauna kan abin da ya dame shi. Hayya ala sala, yana wajen hirar shi yana ji, yana da lafiya kuma, amma bai amsa. Wannan yana nuna abin da yake cikin abin da muka lissafa, Su suka fi mishi girma fiye da Allah. Idan aka ce hayya ala sala, bai ce ba hayya ala sala shine kiran sallah, sai dai ce Allahu akbar, Allah shi fi kowa girma, ya sake nanatawa. To yana da da yake faɗa sau biyu, akwai wanda yake faɗa sau huɗu, sannan ya gaya maka cewa ga wani sako, amma bai tabbatar maka da shi abin da ya shaida. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya sake maimaitawa. Ya sake ce maka ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ya maimaita har sau biyu, sannan shi to ga saƙon hayya ala salah, ku zo ga ibadan da za ta sa ku tsira duniyar ku da lahira. Wanda ya san wannan magana kuma ya ƙi amsawa, anya zai samu rayuwa mai albarka kuwa? Da wuya. Shi yasa kake gani wanda ya ɗauki abin da yake yi ya fi sallah, to bai da rufin asiri. Duk abin da ya samu in sana'a yake yi, sai Allah ya jefa shi asara, ba zai kullu ba. In ofis ne aka zo ritaya, sai ya sha wahala. Idan ainihin iyalai ne, sai Allah ya daidaita su. Duk abin da kake yi, tun da ka nuna sallah ita ce kanwansu, ba ita ce mafi girma ba. Da Allah ya ce wala zikrullahi akbar, sallah ita ce mafi girma, ka mai da ita karama, to abin da Allah zai maka shine jefa ma kaskanci cikin rayuwarka. Allah ya tsare. Abu Hurairah sahabi ne sananne cikin sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi ya faɗi cikin hadisi, ya cikin ahadin shi, ya ce mutum uku Allah la'ance su. Ya ce kaga mutum na farko wanda Allah ya la'ance shi, shine wanda ya ma mutane limanci alhali ba su san shi. Mutum na biyu ita ce matan da ta kwana mijinta na fushi da ita. Mutum na uku shine wanda yake jin kiran sallah, lafiyar shi lau, amma bai saki abin da yake biya ba ya sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun wulakanta sallah asuba, baccin ya fi sallah asuba, shi yasa muke cikin wahala a rayuwa. Muna wulakanta sallah azhar, muna wulakanta sallah asar da magariban mu da isha, shi yasa juma'a ma muke wulakanta ta, sai ya ce a daidaita sahu, sai mutum ya danna a guje. Yaushe kai sallah? Baka ji kudu ba, baka ji saƙon da aka aika maka da shi ba. Sai na Umar, sanannen sahabi ne, bal shi ne khalifa na biyu cikin khulafa ar-rashidin, ya ce duk wanda bai yi juma'a, bai ji kudu ba a juma'a, bai juma'a. Yace kuduban nan ita ce juma'a, kuduban nan ita ce juma'a. An waye gari musulmi na wala yana gina shi, ayan kira sallan farko ne, sallan wanka ne, bai sani ba kila za a wanke shi ne lokacin ba zai iya yin wankan ba, bai da masaniya, bai sani ba wankan da aka kira za a wanke shi ne, ba zai iya yin wankan ba. Kuma yana so in ya mutu a mai sallah, ko yan wasu za so in ya mutu a mai sallah, amma da shi shi baya sallah akan lokaci. Duk wanda ya mutu inda musulmi ne, musulmi ya san ana mishi sallah. To duk wanda bai kiyaye sallah yana ita akan lokaci ba, idan ya mutu aka mishi sallah, sallan musulmin garin su ba zai amfane shi ba, tunda bai yi sallah ba shi irin sallan da aka ce yayi. Amma kusa duk garin da duk wanda ya mutu sallah ke shi. Da dalilin da ya sa sallar liman da sauran mutanen gari ba zai amfane ka ba, Ubangiji ya ce wa Allah sallal insani illa ma sa'a. Mutum bai da abin da zai samu sai abin da ya aikata da kanshi. Sana'a ka tafi sallah, lafiyar kalau ka hada azar da la'asar, ba dalili na shari'a. Kana gona kana faman girbi, masaran ta fi maka sallah, ka ji kiran sallah amma baka saki abin da kake yi ba. Sahaban annabi ko da an ce Allah, kafin ya ce ku akbar, sun saki abin da suke. Allah ya kira mu, ba abin da ya fi shi ba, sai su sake. Amma mu muna ji, muna zaune, wani ma har yana baban shi dojin ne yana buya, ya hango ba wani zai je masallaci sai buya. Wani ma mai iyalin ne da mata da yaya, amma ƙarfe 1 da muke yin sallah a nan masallacin, ko ƙarfe 1 saura kwata, sai ya koma arewa, ya je nemi wani rufa ya zauna ya ta hira. In nan sun fito can kuma za su tada ƙarfe 2, sai ya dawo kudu, yana riga, yana dawafi, ba aikin hajji ba yake, yana gudun mai sallah. Da wannan kake cewa kai musulmi?
Sallah sha'anin ta yana da girma. Duk wanda ya zo yin ta, har shi ma sai ya kula da ita, bai toza ta. Ba wai ka zo yin ta ba, in ka bugo sa maka ka kula da ita, ka tsaya ka nutsu a gaban Ubangiji, ka san kana gaban shi ne, kar ka yadda wani abu ya shiga tsakanin kai da shi. To mafi lokacin da shedan yake kawo hari kenan, dan ya hana ko ya yanke tattaunawa da kake da kai da Ubangijinka. Annabi ya faɗi sunan shedan da yake zama ɗayan mu in yana sallah. Ya ce ya fi shaitan ala ahadikum fi salatihi, shaitan yana zuwa ɗayan mu a cikin sallarsa, wa yaqulu lahu uzkur kaza wa kaza, ka tuna da kaza da kaza, dan ya raba kai raunana maka ladan sallar da zaka samu da kuma jin daɗin gana da Ubangiji. Ya ku yan uwa musulmi masu girma, tilas ne mu kula da ainihin sallah, mu kiyaye ta, mu zo mu yi nafila da an kira ta, mu zauna muna subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim har zuwa ta da ita. Mu kula da juma'an mu, mu girmama taro, domin taro ne na addini. Zalik wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Mu cire irin ɗabi'a na wanda ba san addini ba, suna nan suna shantake, suna nan a gonakinsu, su musulmi ne. Yanzu ba su taso ba yau Juma'a. Wancan da ba musulmi ba, idan yau Sunday ne, komai baya yi, komai baya yi. Zai wanka ne ya ɗauko littafin shi mai tsarki zuwa ikkilisiyarsa don ya je ibada. Wanda ya riga ya expire, musulunci shine gare gare. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ba musulunci yayi ba, Allah bai karɓa shi ba. To amma yana alkinta nashi bayan ya rufe an birne, amma yana raya shi da wanka da barin duk abin da za a yi. Amma mu musulmi sai Allah ya ce fa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. In aka kira sallah, to kuma da kuke ku zo masallaci ku sallah, ana iya ma kuma kowa ya tafi, ba ana shi aiki ba. Ka je gona, ka je shago, ka je cikin iyalanka, ka je kasuwa, kowa ya je abin da za yi, ba har da maka ba yi cikin yin Juma'a. Amma yaushe za ka bari da an kira? Tun yaushe ba da masallacin da kira sallah? Ya kira kafirai ne ko ya kira musulmi? Ya kira musulmi ne. Me yasa ba za ku amsa ba? Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya kuma su imani, ku amsa ma Allah kira, ku amsa ma manzon Allah kira idan ya kiraye ku zuwa abin da zai raya. Wannan ladanin magaji ne daga cikin magada wanda annabi ya nada ya kira sallah, shi ya shigo a sallah. Daga lokacin da ya kira, ka amsa mishi, ka saki komai ka kamo hanya, to sai ka samu daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya ce duk wanda ya ji kira sallah ya amsa ma mai kira sallah, bayan ya kammala ya addu'a ya ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima آت محمد الوسيلة والفضيلة ودرجة الرفيعة وبأس مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة. Duk da wannan addu'a ya daina surutu, ana kira sallah yana karɓa, yayi wannan addu'a, ceto na ta halatta gare shi ran tashin alkiyama. Allah ka samu cikin ceton Annabi Muhammad. Da ka gama wannan, me za ka yi? Sai aikin zuwa sallah. Duk abin da kake yi ka rufe, in shago ne ka rufe. Shaitan zai kawo ka masu ciniki, ka ce a kira sallah. Kowaye ka ce mashi a kira sallah, kowaye, ko mahaifinka ne. Ai da Allah da mahaifi akwai na gaba, akwai na baya. Duk mai hankali ya san na gaba. To ka rufe ka zo masallaci, ka zo ɗakin Allah. Kila kana rufe wannan za a zaga ranka ne, to ka yi sallah. Domin me? Niyyar da kake da shi. Amma sai ka zauna ka ci gaba da kullawa, kana miƙawa, sai za ka ce a daidaita sahu, sai ka guji garau, kai alwala, ka zo a guje, ba da zuwan zuciya, ba da zuwan gangan jiki. Ina sallah take? Ba ta. Inda lokacin gama ciyama ɗin nan ne na ƙaramar hukuma nan na Lere, zai zo nan ya zauna, ya ɗauki speaker ya kira, ce duk ɗan gidan Dutse ya zo nan ga nan ya karɓa nashi rabon da local gama. Kowa ya zo karɓa nashi. Ni ne shugaban ƙaramar hukuma da gwamnati, gashi na zo muku da rabon gwamnatin gidan Dutse, kowa ya zo karɓa. Misali ne na hankali.
A lokacin da ya kira, a gwamnati zai saura. To ya zo ma zai yi sallah ne, gwamnan jiha. Sallah bai da yi ba ce a zuwa karɓa ba. Amma mutane sun kusa balle ba katanga. Ya zo sallah da ya wuce. Ina ne muke tunani ne wai? Duk lahira ba za mu je. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya ce, awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abin da za a fara ma lissafi bayan ka mutu ita ce sallah. Duk wanda sallar shi ta cika ba a samu feluwa ba, shi kenan sauran aiki za su biya Allah. Duk wanda sallar shi aka samu feluwa na kwana 7 ko na kwana 3 ko na kwana 1 a cikin daga ranar da ya balaga zuwa ranar da ya mutu, an samu matsala. Don haka ya ku jama'a musulmi, wallahi mu kula da abin da Allah ya halice mu saboda shi, mu ba da tsananin kulawa kuma mu natsu lokacin da za mu yi. Duk abin da ba sani ba a cikin sallah kai tambaya. Annabawan nan Allah ya turo su, kowanne ya kula da sallah. Haka Allah ya ba mu labari cikin Suratu Maryam. Amma abin mamaki, da suka wuce gaba ke ɗaya, Allah sai ba mu labari sai ce, fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai waɗansu mamaya suka mai bayan su. Me ya yi su? Adaa'u salah, suna tozarta sallah, suna ji ana kira amma ba za su amsa ba. Ballantana su bar abin da suke su je su yi sallah. Wattaba'u shahawat, suna bibiyan sha'awowi na rayuwar duniya kawai. Fa sawfa yalqawna ghayya. Allah ce wutan gayya za su fada. Yana sallah ma Allah ce ga makoma shi wutar. Illa man taba. Allahumma ij'alna min at-ta'ibin. Sai dai wanda ya tuba, ya ji hudubar nan ya gyara, wa amila amalan salihan, kuma ya aikata aiki nagari, ya zama to ana sallah tare da shi a masallaci, da ɗan kira zai ba abin da yake, ya kama hanya zuwa yin tsarki, ya yi alwala, da ya yi da alwala sai masallaci ya gyara. Allah ce, ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. Su ne masu shiga aljanna, ba za ta yi malaka mutum ladan ko da daidai da hancin dabino. Allah ka azurta mu da sallah akan lokaci. Allah ka raba mu da tozarta sallah a lokacin da aka kira ta. Qumu ila salatikum yarhamukum.